Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga masu ƙin Shehu, ku zo ku ba mu amsa. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga masu ƙin Shehu, ku zo ku ba mu amsa. Ga mai ido idan rana ta fito ya ganta, baya musu akwai wanda yake tasarrufinta. Duk mai gani da ruhin gaskiya ya je ya huta. Wata tambaya muke yi ga waɗanda suka makanta, nuni muke ta hanyar mu ta gaskiya a bita. Suna ta jaye-jaye da hauragiya da kisa. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga masu ƙin Shehu, ku zo ku ba mu amsa. Ya haku ba mu iko mu gaya wa duk halitta, waye uban gidanmu cikin hikima da tsafta, kuma me yasa muke bin sa cikin awon fahimta, kuma me yasa idan an jamar muke fusata, kuma me yasa ya kera mazajen da suka gabata, a sahabu muka cire bayan su ina kamar sa. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zo ku ba mu amsa. Ya rabu kai salati adadi marar misalta, ka sayyidul wara sanadin wanzuwar rabauta, ka sada alihi da sahabbai su ɗauke tuta, a cikin su ba na ko zagi ga mai fahimta, dukkan su rabbi ya yarda da su domin karanta, makiyin su ya shiga uku har wanda ma ya bisa. Buɗaɗɗiyar wasiƙa, makiya ba mu amsa. Yardar ka rabbu mara adadi so muke kai ta gunci makin waliyan ka majinginar buƙata, mai sai ta karkatacce da wanda ya shagalta, maulan mu Shehu Tijjani da yanda yanda yanta, mai bin salati ko ta baya hana ya shata, balle ka ba'ira birki yayi ga mabiyansa. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga masu ƙin Shehu, ku zo ku ba mu amsa. Mun ƙara gaisuwa kan maganar mu za mu koma. Wai sun fito a yau sun dage suna ta ihu, suna kururuwa wai cewar mu ƙyale Shehu. Wasu su har sun fuffurta makabihu, wasu dan bidar yabo da bidar mabiya da ahu. Ku sani da mu da mai kin Barhama babu sulhu, in har kuna da tamkar sa ku zo da shi mu ji sa. Idan batu kuke na ibada ku dan biyo mu, Barhama ba shi bacci kullum ya manta naumu, bauta yake a duka dararansa ku biyo mu. Da rana takarar Qur'ani yake gwanin mu, sati yakan yi sauka biyu baya garkuwar mu. Koyarwa a ko da yaushe aikinsa ne imamu, azumin ta ɗauwayi ko yaushe yake ubanmu. Wahala ta tafiya ba shi bari ƙwarai ku ji mu. Idan ana batun sai da farilla maulan mu, har masjidil munakkir wallahi an kira sa. Wallahi an kira sa. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga masu ƙin Shehu, ku zo ku ba mu amsa. Musallaka zuwa kan magana ta raya sunna, sunna ta raya maulidin mai garin Madina. An bar ta kan zuwan Barhama dole ne mu tona, shine ya zo ya raya ta ko ina ta zauna. Sunna ta kaudi ita ma an bar ta dan kiyana, ga rab uba a yi sunnar mai garin Madina. Rabbul malami ya isa hujja ga mai amana, wallahi Shehu ka dai abin da za a nuna. Sunna ta zikiri ita ta daina ma gudana, da zuwan ka zikiri kowa sai ya rungume sa. Buɗaɗɗiyar wasiƙa, masu kin Shehu ku zo ku ba mu amsa. Magana ta yaɗa addini dole ne mu yi ta, ba da'awa ta baki ba neman biyan buƙata. Dukkan ƙasar da jirgi zai tashi a cikinta, saboda yaɗa addini Shehu ya shige ta. Kamar a Ghana ya yi kira take suka amsa, mutum a take sama da dubu ne suka musulunta. Ya je gari na Kankan domin kiran halitta, sun musulunta ba ja in ja bare fusata. Garuruwa birane alƙaryatu ya keta, don yaɗa musulunci ma Shehu Rabbu ya isa. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga masu ƙin Shehu, ku zo ku ba mu amsa. Kuma Shehu ya zamo limamin dukan ayyuma, hudubarsa ce take caza mazan da ke da himma. Kamar a Misra Shalshaltut na ji ya yi kyarma, a take shi ya ce masa ma Shehul Islama. A sanda Shehu ya yi musu sallar Juma'a ya gama, a Masjidil Muhandas ma ya nuna karama. Hudubar da ya yi da sallah ta sa sun ƙara himma, Karachi ma ƙasar Pakistan sun ƙara kima. Da suka ji hudubar Shehu sun bi shi ba husuma, da ya zo Kano ya ja sallah take muka bisa.
Sa. Fatawarsa ce take kore gardama da shakka. Faisal ya nemi fatawa sarkin gari na Makka. Kan ɗora Hajjar al-Aswad gunsa sun yi shakka. Sabilis Salam ya ba su tunaninsu sai ya haska. Karatu a rediyo an ce babu kyau hakika. Da ya ba su hujjatul baliga take suka farka. Da kabduma a sallah in kai sai ka ci duka. Rafa'ul malam ya bayar ya fitar da mu a sarka. Tambiyul aski ya iya ba ƙauna duk ta farka. Aka bar musu akan katimul auliya gwaninsa. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga masu ƙin Shehu, ku zo ku ba mu amsa. Kuma Shehu shi ya assasa Fitiyanul Islami da Jama'atu Ansaruddin masu tasalimi da Jam'iyyatu Ansarul Masjid dan takrimi. Dubi majalisar Rabitatul Alamil Islami da Shehu aka assasa ta Murshidul Anami. Ga Majma'ul Buhus a can Kahiratul Ilmi da Shehu aka kafa ta, abin ya wuce takalimi. Ga majalisar Ala Shu'unil Islami da Gausi aka assasa ta dan tagomashinsa. Dan tagomashinsa. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga masu ƙin Shehu, ku zo ku ba mu amsa. Idan ana batun talibai a nan gwani ne, littattafansa kowa ya san su har da arne. A ɓangaren yaban Annabi Shehu ya fice ne, diwaninsa ya zama hujja don kunazzami ne. Bangare na fiqihu yaban Shehu wajibi ne. Majma'ul Masail shi yayi shi dan ku gane, shi yayi ta'adidi zawajatu kuma shi ne. Yayi Irshadul Sari na uban mukaimi ne. Tabsiratul Anam shi kuma yanke hanzari ne. Ana hutu fatul adfal yayi wa mabiyansa. Yayi wa mabiyansa. Bayan ya wallafa mana littattafai gwaninmu, sannan ya wallafa mazaje don su karfafe mu. A ko'ina akwai sa duk duniya ku ji mu, yawan su bai kidayo balle faɗe gare mu. Garin ku ko ina ne akwai ɗaliban ubanmu, balle mu ce da ku wani da wani a faɗar mu. Kuma ba kamar su gun ilimi, takawa da hilmu. Kowace ƙasa suna nan aikin su kora zulmu da kora kaunu fadar Allahu alhakimu. Adadin yawansa Allah shine kaɗai ya san sa. Allah kaɗai ya san sa. Allahu ne ya san sa. Ƙwarai. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga masu ƙin Shehu, ku zo ku ba mu amsa. Waye ya kai kamar Barhama ne a zamaninsa? Wa aka sallama wa kamar shi a lokacinsa? Waye ya tara mabiya na ƙwarai kamar ya nasa? Waye ya kora kauni ga Allah kwatankwacinsa? Waye ya assa sabon alfahari ya nasa? Waye ya haifi 'ya'yan da suka yi yawan ya nasa? Kuma dukkaninsu malamai ne, ku ba mu amsa. Wani malami sarakai ke hidima gare sa? Wa dukkan malaman Allah take suka bisa? Wa auliya ke yi masa ladabi kamar sa? Wa aka ke yin noma a gonakinsa? Wa ke kira a musulunta da an ji furcinsa? Waye da ya faɗa ba a ja da fatawarsa? Waye ya bai wa Annabi ruhi da jassadinsa? Waye ya kera manyan kudubai yawan yabansa? Waye ya ba da dukkan lokacinsa a yabansa? Waye gari da daji sai kaga ɗalibansa? Waye a ko'ina za ka ga surar hotonsa? Waye ya assasa masallaci kamar ya nasa? Wa arifai suke tinkaho da samuwarsa? Wa makiyansa ke tsoron kallon hotonsa? Wa mabiyansa ke yin jaraba da an faɗe sa? Da an faɗe sa. Sannan ku zo mu ɗan juya kan batun karama. Duk auliya in sun koma zuwa kiyama, karamar su ta gushe ita ma sai kawai alama. Wasu mako sai a tarihi zaka san da su ma, amma kwashi gwanin mu Abu Shak Nazir da Mamma, karamarsa za ta wanzu titir har zuwa kiyama. Ya roki ijja alhifz kitabukal karima.